Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, suna na Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau za yi magana akan wani abu da kuke mafi yawanci za ku ga akwai wani abu da waya take yi. Misali, kamar da kuke kallo, wannan shine gallery na wayata. Na shigo shi, to amma tana cewa ni "Unable to open gallery". Misali, kamar ba ta buɗe min gallery ɗin ba. Misali, ta gaya maka cewa ba ta buɗe min gallery ɗinka ba, sai ka je ka buɗe permission na wasu abubuwa. To da za mu zo gurin ta ce da mu wannan setting ɗin nan, ta ce da mu cancel a nan gurin. To inda za ka zo gurin ta ce da kai setting ɗin nan, ka taɓa shi kamar haka. Misali, kun ga mun taɓa shi, to amma za ku iske kowane permission in muka kunna, misali kamar haka, ta ce da mu kunna ɓangaren kalanda da sauransu. Da za mu kunna kamar haka, kun ga za ta ce da ku open setting, za ta ce da ku screen overlay detected. Misali, in ka taɓa ɓangaren setting kamar haka, za duk wani abu da aka je kunna shi wannan overlay ɗin, za ka gan shi a kunne yake. Mafi yawancin mutane suna fama da irin wannan matsala, to amma ba su hanyar da su solve wannan matsala ba. To insha Allah a wannan bidiyo zan koya maka yadda zaka buɗe wannan abu, ta yadda za ta ce duk abin da aka buɗe a cikin wayarka. Misali, kamar da kuke kallo, wannan gallery ɗinmu ne. Misali, mun zama buɗe shi kamar haka, to amma duk lokacin da ka tambaya, in ka zo ta ga cewa da kai "Unable to open gallery" ɗin nan ko wani abu da sauransu, ba sai la gallery ba, in wani application ne ma za ta dinga gaya maka haka. To a cikin wannan bidiyo insha Allah zan koya maka yadda zaka gyara wannan abu. Wani hanyoyi zaka bi domin ka sa wayarka ta daina wannan abu? Shine za kuma free ɗin wayar kamar haka. Bacin ka koma, ka duba application ɗin da maka magana akan su, na saka maka su a ɓangaren description, suka je ka download ɗin su a cikin group ɗinmu na Telegram. Saboda haka suka buɗe menu ɗin wayar kamar haka. Bacin ka buɗe, misali, suka buɗe file manager ɗin. Bacin ka buɗe kamar haka, suka buɗe ɓangaren file manager ɗinka. Bacin application ɗin ya shi nan. To ga sunan application ɗin shine akwai install button unlocker, akwai kuma alert window checker. Misali, wannan wanda aka ce da kai install button unlocker, shi zaka fara taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa shi, zai ce da kai ka install kamar haka, sai ka taɓa kamar install. Misali, bayan ka taɓa ga application ɗin, za ka ga yana searching, sai ka jira shi installing kamar yadda kake kallo. To yanzu alhamdulillah bi alamina, ga application ɗin na gama installing. Suka zo nan gunda ce da kai open ina, misali nan gunda ce da kai open, ka sako ƙasa a hankali, suka zo ka taɓa kamar open kamar haka. Bayan application ɗin ka taɓa kama open, application ɗin zai sace kamar yadda kake kallo. To ya ce da kai turn on the switch. Misali, nan gurin kenan daga nan sama, suka zo sai kunna shi kamar haka. Bayan ka taɓa, ya ce da kai wannan accessibility, ya kaka nan gurin. To abin da zaka zo sai ka sako ƙasa a hankali, ga wani gurin ya ce da kai install button unlocker, ina off, sai ka zo ka kunna shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo gurin ka ce da kai on nan, sai ka taɓa kalmar on. Bayan ka taɓa, zai tambaye ka, ya ce da kai use install button unlocker, ya tambaye ka, sai ka ce da shi okay, sai ka taɓa ka. Bayan ka taɓa, a nan gurin ya ce da ka ce da kai permission ɗinsa, ya ce da kai permit drawing over of the application, suka taɓa kama open kamar haka, suka taɓa, suka sa kama on. Bacin ka taɓa shi, suka koma baya kamar haka. To kaga yanzu application ɗinka na install button unlocker ka install ɗinsa, sai koma baya kamar haka. Misali, ka koma baya. Bayan ka dawo baya, sai ka zo ka buɗe alert window checker. Misali, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ya buɗe maka nan gurin, ga wanda sai da kai installing, suka taɓa kama install kamar haka. To alhamdulillah rabbil alamina, yanzu application ɗin ya gama installing. Sai ka zo gunda aka ce da ka open ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, ya tambaye ka, ya ce da kai "Do you want to refer the manual?" Sai ka ce da shi okay, sai ka taɓa kalmar okay kamar haka. Bayan ka ce da shi okay ɗin nan, to kaga yanzu application ɗin ga abin da ya watso maka. To wannan alamun cewa wannan ka kulle wannan abu kenan. Saboda haka za mu je yanzu mu buɗe gallery ɗin namu don mu ga abin da zai faru. Misali, wannan shine gallery ɗinmu kamar yadda kuke kallo. Wannan shine gallery ɗinmu, za mu taɓa shi kamar haka. To ko da ya ce da kai "Unable to open" ɗin again, in ka zo ka taɓa kama setting kamar haka, to duk abin da kunna shi a nan gurin ya kunna kenan. Misali, ka kunna kalanda, misali za mu zo mu kunna kalanda. Kun gani ko? Kun gani ko? Gashi nan yanzu kowane abu ya kunnu. Misali, sai mu koma free kamar haka, mu dawo baya. To.
Da za mu koma gallery ɗin, za ku ga yanzu ya buɗe.
To, wannan shine hanyar da ake bi ake gyara matsala ta wannan screen overlay kenan. Za a ga mafi yawanci duk wayoyi ne yanzu suna fama da irin wannan matsala. Don haka wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan ya kasance wannan shine farkon zuwan ka cikin channel namu, ka tabbata ba sai yau da Allah ina suka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi kamar all, tunda za su da abin da ka ɗora za a dinga sanar da kai.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa muna jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗi sosai. Nagode, Allah ya saka.